Kamar yadda kuke gani dai a wannan ruwan kogi na Gashuwa kenan, da ruwa yake ta barazana a wa gidajen da suke kusa-kusa da bakin kogin. Dan ka duba wancan gada da ake gani, kusan ta ɗan lankwashe ma gadar mutane. Wallahi ai nan duk mutane sun zo suna ɗan dudduba, suna kallo, sun zo suna duba ruwa a bayan gari.
Wannan ruwan ya gabace mutane.
A ruwan ya gabaci mutane. Kogi ne iya ganinka da kuma gidaje ga can can, kamar da kuke gani can gidaje ne, can gidajen mutane ne, ruwa yake ƙoƙarin abin nan nasu.
A wai kai ma kana nan ne?
Wannan Da mu mana ba son irin wannan ba.
A wallahi ce ya sa kuɗin ka ya ɗauka wallahi. Wani abu sai dai Allah.
Karo mutum wata rai.
Bana kifi da ₦20.
Rike ta ne Ta da ruwan da wallahi.
Kai.
Ko sarkin ruwa ba zai ɗauko ma ruwa ya kama.
Da da yake.
Ai ni kai.
Duk zurfin ruwa fa ga wurin yaro sunan wani ruwa.
Kuma zuwa yake ba.
Ba ka kalla ka zuwa ga 62 zai nuna maka kilomita ruwa. In kuma ya ƙaro za ka ga nuna maka ya koma 63.
Ka ga fa wuya.
Tunda Allah gadan nan Allah
Wallahi ga gadan nan ya lankwashe, ɗaya gadan ya lankwashe. Ai wannan mutum ya kiyaye bin wajen nan, wallahi ta lankwashe, ruwa yana ƙoƙarin abin nan nata.
Wasu ne suke hawa.
Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i. Shine kawai wannan addu'ar da za mu yi. Wannan jarabawa da Ubangiji Allah ya ɗora mana ita, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Abin worldwide ne yayin ka kula, kusan duk duniya ne.
Ma an ci har India.
Ko ina ma, ko ina ne.
Can ya rubza.
Ina?
Ya rubza.
Da ake.